Zan ɗauki foton Gimbiya in ba wa 'yan jaridu su nemo ta. Zan sa lada mai tarin tsoka ga duk wanda ya kawo sarauniya, ko ya samo ta, ko ya kawo mana labarin inda take. Za ka sha mamaki yadda za a samu ta ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ni na rasa me haɗin hanyar kura da ta akuya.
Kamar yadda sai an kula kashi yake ɗoyi.
Kamar yadda sai ka isa ake iya tanka maka.
Ai ko makaho ne ya shafa, ya san kayan kamfani daban yake da na shago.
A haka saurayinki ya cillar da soyayyarki ya zaɓe ni a matsayin matar aure.
Ai rashin sani ne ya sa karen gwauro ya kori bazawara.
Nan gani nan bari gumban maiya. Alhaji, da yake mun ga kwanan nan ana satan mutane ne musamman 'yan biyu. Shine muka zo bincike.
Ke 'yan jarida ce ko 'yan sanda?
Mu 'yan jarida ne.
Come on, get out! I say get out! Come on! Come on!
Yes, sir.
Maza duk 'yan jaridan. Zauna. Zauna.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Bana bukatan gaisuwanki.
Yi haƙuri baiwar Allah, amma me na yi miki?
Ban sani ba.
A'a, lafiya nake jin hayaniya? Habiba, me ke faruwa ne? Habiba, me Gimbiya ta miki?
Ki tambaye ta, ta san laifin da ta yi.
Gimbiya, me haɗa ki da Habiba?
Ban san me na yi mata ba, kawai fa daga gaishe ta kawai ta hauni da faɗa.
A nan ɗin ma rashin mutuncin zaki yi?
A haba Habiba, da Allah me ta miki?
To zan yi mata ƙarya ne?
Gimbiyar? A haba, ba dai ita ba. Gimbiya ba ta taɓa zuwa nan garin ba fa. Wannan zuwan shine karanta na farko ba. Wai ma tukunna ina kuka haɗu da Gimbiya?
A nan Katsina mana.
Ba fa ita bace ba fa. Ba Gimbiya bace. Ba fa ta taɓa zuwa Katsina ba. Wannan shine zuwan ta na farko yo inda muka shigo garin nan.
To wannan yarinyar munafuka ce. Gimbiya! Gimbiya!
Ke ba kya ji Hajiya tana miki magana?
Ka ƙyale mara mutunci. Ai tana ji ana kiranta amma tana nuna kamar bata san mutane ba.
Ni ba sunana Gimbiya ba, kuma ban san ta ba.
Kar Allah ya sa ki sanni, ai ban san rashin kunyankin da fitsarinkin ya kai haka ba.
Ko kuma ke ce baki san ruɗewar kwakwalwarki ta ka ki riƙa ganin mutane, ki riƙa kiransu da sunan da ba nasu ba.
Kai, ƙawata, kwantar da hankalinki. Ba Gimbiya kika gani ba, sarauniya kika gani.
Wace ce kuma sarauniya?
Ai ‘yar uwarta ce. Ita fa muka taho nema saboda mun samu labarin tana nan.
Kina nufin 'yan biyu ne?
Shakka babu.
Mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Sirrin So Media.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Ina kwana?
Sarauniya, me ya fito da ke daga kabarinki?
Ban mutu ba, yayi Haidar.
Kamar ya baki mutu ba?
Da gaske ban mutu ba.
Wa za ki raina ma hankali? Ki mutu a gidan nan, a yi miki wanka gawa a gidan nan, a ɗauke ki a kai ki makwancinki, ki ce kuma ki baki mutu ba?
Idan da gaske na mutu, ni ɗin da nake magana da kai wace ce?
Ba wannan na tambaye ki ba, ki tashi ki koma kabarinki.
Ba fa mutuwa ne ba.
Na ce ki tashi! Na rasa me ya hana ki zaman kabarinki. Sai ki dinga fitowa kina bin mutane kina tsorata su, har ma ki dinga turo su nan gidan suna neman ki. Ki tashi ki koma makwancinki. Ki koma kabarinki na ce. Sarauniya. Shin wani mugun abu kika aikata lokacin da kina raye wanda yanzu ya hana ki zaman kabarinki? Me kika aikata? Kin aikata wani abu ne?
A'a.
To me ya hana ki zaman kabarinki?
Ban mutu ba.
Ki daina cewa baki mutu ba.
Shin yanzu kana nufin da gawata kake magana?
Ban sani ba kuma ba na son sani. Yaya kin mutu bayan shekara 3, yanzu kuma ki dawo ki ce min baki mutu ba? Me kika ɗauke mu? Shashashai. Kin ga bana bukatan wannan kukan naki. Kamar yadda bana bukatan ci gaba da ganin ki a nan wajen. Ki tashi ki koma kabarinki. Idan kuma ba za ki koma kabarinki ba, to ki nema wani gidan can, amma ba wannan gidan ba. Sarauniyan gidan nan ta mutu kuma mun birne ta. Kuma mun san cewa duk wanda ya mutu baya dawowa. Ki tashi ki bar mana gida. Ki tashi!
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, Macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zo da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Sarauniya.
Nasaba tushe ijiya sartse wani.
Har yanzu baki daina kukan nan ba?
Da macen sirri
Ta ya zan daina kuka? Bayan wanda ya kamata ya saurare ni shi yake korata.
Sarauniya, a lokacin da yake raye, na so ki, na ƙaunace ki a mazauninki na ƙanwata. Amma yanzu ba ƙaunan da ya wuce in baki shawara ki koma kabarinki.
To idan ka yarda na mutu, to shin yanzu da gawata kake magana?
Idan gawa ba ta magana, amma fatalwa tana yi.
Idan ka yarda ni fatalwa ce, to me zai hana ka tsaya ka saurari ƙanwarka wacce ta mutu ta dawo a fatalwa?
Me za ki faɗa min wanda kina raye ba ki faɗa min ba?
Idan ma a fatalwa na dawo, kana tunanin zan cutar da kai a matsayinka na ɗan uwana?
Macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba.
Sarauniya, me kike son faɗa min?
Tun farko wannan tambayar ya kamata ka yi min.
Ta ya zan gamsu baki mutu ba?
Ina son ka biyo ni zuwa kabarina. Zan nuna maka wani abu.
Kabarinki kuma, sarauniya? Me za ki nuna min a kabarinki?
Ina son na tabbatar maka cewar ba ni bace a cikin wannan kabarin. Da kai ne ka dawo a fatalwa. Zan tsaya na saurare ka.
Abdul.
Amma Haidar.
Bacin na yi sallah na idar. Ina lazimi. Na koma na kwanta. Sai na mafarki da sarauniya.
Sarauniya kuma, Haidar?
Wallahi sarauniya.
Sarauniya?
Ƙwarai kuwa. Ta zo tana son ta sanar da ni wani abu, ni kuma ina koranta.
Ai rashin yi wa mamaci addu'a shi yasa aka ke yin mafarki da shi. Ka yawaita yi wa ‘'yar uwarka addu'a.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba.
Amma Abdul, da alamun kaman akwai wani abu da take so ta gaya mu.
Haba Haidar, ya da hankalinka za ka yarda matacce zai dawo ya gaya wa mai rai magana? Wannan wani kulle-kulle ne kawai na shaidanu.
Kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba.
Wannan wani kulle-kulle ne kawai na shaidanu wanda idan baka dage da addu'a ba za su iya hallaka ka. Kana ji?
Abin da nake so da kai, ka ci gaba da yi wa 'yar uwarka addu'a.
Saba tushe ijiya sartse wani bai gane ba.
Shikenan Abdul. Na gode.
Zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ni ne wanda na zo neman sarauniya ran nan.
Wai kai wani irin jarababban mutum ne? Ka zo ran nan an gaya ma shekarunta 3 da mutuwa. Gashi yau ka ƙara dawowa.
Amma fa a duba wannan lamarin. Ba lallai sarauniya ta mutu ba. Jiya jiya, jiya jiya muna tare da sarauniya za mu tafi Kano. In juya sai ban ganta ba.
Malam, shin kana nufin sarauniya iyayenta biyu ne?
Shine dalilin da yasa na zo gidansu, ma'ana gidanku kenan, in duba in ga ko ta dawo.
Kaga malam, ka gaggauta barin wajen nan tun kafin raina ya ɓaci.
Kaga, ba na son mu ta jayayya da kai ko kuma musu. Gani ya kori ji. Wannan baya sarauniya ba ce a jarida? Ka ƙara duba baya, ba ita ba ce a nan?
Malam, ya sunanka?
Sunana Sarki.
Shakka babu ka cancanci zama sarkin mahaukata. Amma malam, duk haukanka idan ka ƙara zuwa gidan nan neman sarauniya sai na ci ubanka.
Ubana kuma? Me ya zafi haka?
Allah sai na ci ubanka.
To shikenan. Idan har kana ganin ni ƙarya nake maka, ka zo mu tafi wajen waɗanda suka taso daga Kano musamman neman ta.
A gidan uwarwa da za su samu sarauniya ta shekara 3 da mutuwa?
Dama iyayenta ne suka sa hotonta a jarida suna cigiyarta, haɗa zunzurutun lada na naira miliyan 2.
Idan ban da rashin hankali irin na ɗan shaye-shaye, idan kun matsu da ganinta ku bi ta lahira mana. Kaga malam, jaridan ma ta ci ubanta.
Kin san me? Ai barki jin baki labari. Naira miliyan 2 muka sa lada ga duk wanda ya san inda take ko ya kawo mana ita.
Miliyan 2? To yanzu ya kawo ta?
A'a, zuwan ba kenan na kirawo ki. Shi ma mun yi waya ya ce yana zuwa.
Yanzu idan an samu zoben nan, ashe miliyoyin kuɗi da a samu.
Ha, ai ba kuɗi kaɗai ba, ai duniya za mu mallaka a tafin hannu.
Rashin sani ya fi dare duhu. Ai da na san ita ake nema. To da duk yaudaran da zan yi, da sai na yi na kawo miki.
Kin ga kuwa da naira miliyan 2 ki cas za ki samu. Ke yadda Alhaji ya matsu da ya ga sarauniya, in abin da ya fi naira miliyan 2 ne ma sai ya ninka miki ninkin ba ninkin. Kin gane ai.
Ai in kere yana yawo, zabo yana yawo, to wata rana za a haɗu. Sannan rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya.
Kuma a juku zuwa lafiya. Wata rana tulun zai fashe.
Hajiya, kin ga yarinyar da ta miki rashin kunya ranan nan.
Tabbas. Alhamdulillah. Tsuntsu daga sama gashashe.
Kin san me zai faru? Ki bar ni da ita in shuka mata rashin mutunci.
Dakata, wannan faɗan ka banni da ita kawai, ni ne kamata in yi. Ha'a, sarauniya, ikon Allah.
Ya aka kika san sunana?
Ranan ma kuskure aka samu, maimakon na ce sarauniya kai na ce gimbiya.
Amma ni ya aka ban san ki ba.
Da farko dai mu fara gaisawa. Assalamu alaikum.
Macen sirri ce.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai suna na Habiba.
Ni kuma sunana Sarauniya.
Ina son mu yafi juna akan abin da ya faru tsakaninmu.
Abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Lafiya ƙalau na ganki a nan?
Wani magani na zo nema a nan kuma babu, shine zan duba wani gurin.
Idan ba damuwa, akwai wani babban kemis a can, mu je mana.
A'a, kar ki damu. Kawai ki je ki uzurin gaban ki, zan je wani gurin.
Hakan na nufin har yanzu baki wuce ba kenan.
Ai ni tun ranar ma abin ya wuce, kawai bana son takura miki ne.
Menene abin takurawa a ciki? Ciwon ya mace ai na ya mace ne. Baya ga haka kuma ina so mu ƙulla alaƙa.
Mai nema ne ɗai ke samu in
Shikenan, na gode.
Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Wani magani kike? Ah, ina ta yi? Ina ta yi? Ina ta yi? Sarauniya? Sarauniya! Ina ta yi? Sarauniya! Sarauniya!
Sirrin su Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, sirrinsu Media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla, ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria, a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent.
Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh, shakka babu. Ina mata masu son cancanta ado don burge mai gida. Ina mata masu son kece raini a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido, sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ya dai? Ka san shi ne? Kun san juna ne? Ya naka haka kuna ta ƴar kallon kallo?
Abokina ne ba, na san shi mana.
To ai shi ne wanda zan aura ai.
Wannan ɗin?
Eh. Shi ne wanda nake.
Wannan mutumin banza ne fa. Tun mazan garin nan ki rasa wanda zaki aura sai wannan sakaran talakan.
Kash, Hajiya, dama ba ki mare shi ba. Saboda ƙuruciya ce take damunsa.
Wannan shi ne babanka nan gaba.
Idan na ce kuma ban amince ba fa?
Na rasa ta yaya za na kalle ka da kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani
It is the verisimilitude nature of the contemporary northern Nigeria.
Idan ɗan Hajiya ya tashi, ki gaya mishi na fita. Ina fata dai abokinka ya maka a bayanin komai ko?
Gaskiya ne, ya min bayani, kuma zan yi ƙoƙari insha Allahu ni ma ta ɓangare na ba za a samu matsala ba. Kuma ko Hajiya ce ta tambaye ka a ina ka je, ba za ka faɗa mata ba.
Ba ka da matsala. Idan fa na tabbata na bincike wannan abin da kake faɗan ba gaskiya ba ne, sai na mugun sabar maka.
Na rantse maka da Allah, wannan abin da nake faɗa maka gaskiya ne.
Ka gaya masa mahaifiyata ce?
A'a, gaskiya ban gaya masa ba. Ai ni na ɗauka ya san mahaifiyar taka ce.
To, a ina ya san ta, ina suke haɗuwa?
Kana ji? Akwai wani wuri, wurin da nake kai ta wurin shaƙatawa. A nan za ka je ka same su a 'yan teburansu da 'yan lemansu, suna ɗan maganganunsu na soyayya.
Wallahi Jamilu, dama so nake in ga in roƙe ka in baka komai ko za mu iya haɗuwa an jima kaɗan.
Haka ne Hajiya, dama kuma Malam Bahaushe ya ce tsautsayi ba a sa masa rana.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges.
Dan Allah taimako ɗaya zaki mini. Kar ki azabtar da zuciyata da yaudara ko cin amana.
Me yasa kake tunanin zan yaudare ka?
Da ke da kuke waya?
Wallahi yaya Kabiru ne ya kira ni wai sun yi kewata a gida. Amma me ya faru na ga ranka ya ɓaci? To ai kai wannan kishi naka ya wuce na hankali. Na kusa zuwa saboda an kusa a ba mu hutu.
Ina ji a raina. Da wani sauran kuka waya ba da ya Kabiru ba. Kawai ba san kika mani. Ni fa abu ne wallahi mugun kishi gare ni. Dan ko kuda na ga hakan ki nake kamar zan iya ɗaukan bindiga.
Bayan ga mutane lallai kam so kake ka kafa tarihin soyayyar mu kamar ta Laila da Majnun kenan. Kai dai ka cika zumuɗi wallahi.
Ba dole ba, wanda zai mallaki kamar ki ai dole ne ya zumuɗi.
Shi kenan ya isa haka.
Jamilu, jiyo ka kalle ni. Wallahi ina son ka. Zan iya ba da rayuwata a kanka. Ka amince da ni. Duk abin da kake so zan maka.
Kai kaɗai ne a cikin zuciyata. Zuciyata babu wani gurbi da wani zai samu har ya zauna a cikinta.
Sarkin zaƙi kuma Hajiya, sai ka ce wani sukari?
Ina nufin sarkin zaƙin zance rau rau rau.
Wato tsohuwar banza ce ma.
A tsohuwar banza ce mana, sai dai kawai ka bari Allah da ya kai ramo ga harawa nake gawawa ba.
Wallahi Jamilu ba komai. Gaskiya na ji daɗi sosai. Shi yasa na ga ya kamata in zo har gida in nuna farin ciki na.
An insight into Hausa popular culture in modernity. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah, written by the Julia Hashim, directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar.
Ba wata abota, na faɗa ma dama ɗaya zan iya baka kawai, in za ka yi kalmar shahada ka kalmar shahada, kashe ka zan yi kowa ma ya huta.
To na ji, dakata amma.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.